Wa alaikum assalam. A a a a, manyan baki.
Anti.
Sannun ku da zuwa.
Yawa anti.
Ku ce ku kuka iso yanzu.
Eh anti, na wuni.
Lafiya kalau.
Ina wuni anti.
Lafiya lau. An samu hutu kenan. To yayi kyau, Allah ya taimaka. Ni na ɗauka ma fa sai da yamma za ku zo. Gashi ban ɗaura abinci da ku ba.
Wallahi kuma anti, kaman kin san yunwa muke ji.
Tab, ai anti, yunwan da muka kwaso, tab ita.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A a a a a a, manyan baki. Rifat. Zara. Sannun ku, ina gajiya?
Lafiya.
Lafiya lau, ya mama? Kowa lafiya ko? Masha Allah, masha Allah.
Kaga yanzu suke tafe. Kuma ka san ban san za su zo yanzu ba, ni na ɗauka sai da yamma za su ƙaraso, ban yi abinci da su ba. Da Allah a je a siyo musu abinci a restaurant mana.
Ah, babu damuwa. Bari ni ba sai na shiga cikin ma, bari ƙoƙarin koyin koma hanzarta nemo musu abin da za su, dan na san kun ɗebo rana ga kuma yunwa. Minti kaɗan yanzu ko?
Na gode. Da Allah baka ji ba, a haɗo musu da fruit mana.
Fresh?
Eh.
Ta Allah, wannan ba matsala ba ne. Zara, yanzu zan kawo muku ko?
To shikenan. Bari ya dawo sai ku ci abinci, ku sakata ku wala, gidanku ne nan.
Umma, ki haƙuri Umma. Daina sa damuwa a cikin zuciyarki, komai zai wuce. Kada wata cuta ta ta same ki Umma.
Ba Indo. Ta yaya zan iya cire damuwa daga cikin raina? Ki duba ki ga irin wulaƙancin da Bello ya mana a gaban matarsa. Sanin kanki ne cewa Bello ni mahaifiyarsa ce. Ni na rene shi, ni na ci kashinsa, fitsarinsa, duk wata ɗawainiya tasa ni na ɗauke ta. Amma ki duba ki ga yadda yaron nan ya rufe idanu ya min irin abin da za ka iya Allah wadarai da ɗa ko ma ka tsine masa albarka.
Mahaifiyarmu, mahaifiyarmu ita ce mamanmu, mahaifiyarmu.
Umma. Haƙuri zaki. Karki Allah wadare da halin da Bello ya nuna. Kin ji ko? Abin da nake lura shine ina ganin kamar yarinta ce take damunsa, kuma kawai dai da san zuciya.
Haba Iso. Bello za ka cewa yana yarinta? Kai ma ka san ba yarinta ba ce, kawai dai ka dai faɗa ne. Wulaƙanci ne kawai da rashin mutunci irin nasa, amma ya je zai gani.
Ki haƙuri, karki ce haka. Ki mai addu'a, kin ji ko?
Sanin kanka ne ne muku addu'a kai da shi. Amma duk abin da za ka faɗa, wulaƙancin da Bello ya min ba zai bar cikin raina ba.
Umma ki haƙuri, ki manta komai a cikin zuciyarki, insha Allah komai zai wuce.
Kai, kai. To, Allah ya sa in manta. Allah ya sa in iya cire wannan abin daga cikin raina. Amma fa abin da wuya.
Idan kika yi haƙuri, zai iya wucewa, za ki iya mantawa.
Haka ne. Allah ya muku albarka. Ku da kuka yadda kuke ci gaba da zama da ni.
Amin.
A rayuwa na ce ba kamar mama. Kullum ina nazari me zan yi wa mama. Kamar sharrin shaiɗani ka kula da mama. Kamar sharrin shaiɗani ka lura da mama. Ka bar sharrin shaiɗani tausaya wa mama. Ka bar sharrin shaiɗani bi ra'ayinta mama. Ka bar sharrin shaiɗani
Wai kin san me yake burge ni kuwa?
Ai sai kin faɗa.
Ah. Zara'u.
Ya sanu da zuwa.
Rifat. Ina gajiya.
Lafiya.
Madalla. Kuna nan kuna huta kenan. Ya yi kyau, ya yi kyau.
Ai shi yasa muke jin daɗin zuwa gidan nan. Saboda za mu ci abin da muke so mu sha babu takura. Rayuwarka da Anti Saima yana burge ni sosai.
Gaskiya ne.
Ni kaina ina son na ga an yi hutu kun zo. Don ko babu komai ba ku da matsala, kukan zauna ba wani damuwa, kukan ɗebe mana kewa. Sannan in na fita daga cikin gidan nan, ita kanta ba ta da matsala, ta samu abokanan hira saɓanin lokacin da babu kowa. No, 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 I feel at home kawai. Ko yaushe kuna ni da za su ban mun mako ni da kun da gidan nan kun zauna.
Ai yaya, Allah ya barka da antin.
Amin. Tana ma ina ne tukunna?
Tana sama.
Bari in same ta. Eh, gwandan jigo a bata.
Yaya da anti suna burge ni gaskiya.
Ni ma kin ki san da nake son in zo gidan nan?
Rabi kenan. Ai ya kamata ki magana zahiri. Zahirin rayuwar da muke ciki, ki bar maganar abin da baki da tabbas a kan shi. Ki tsaya ki kalli rayuwar da nake ciki da ni da kanwata da mahaifiyata. Abinci ma gagara me yake fara kullum. Yanzu idan na auro ki, wace sana'a nake da ita kwakwara wadda zan ce zan iya ce da ke? A kin ga nauyi kawai zan daura wa kaina. Ko kuwa?
Kullum ka faɗa haka, ko wani ya faɗa haka mamaki yake bani, shi yasa kullum nake mamaki, Yusuf.
Mamakin me?
Ba kana da ɗan uwa a birni ba, ko kuma in ce ƙani amshakin mai kuɗi, kuma ta yaya za ku zauna da talauci har abin da za ku ci ya ringa muku wahala, kuma ka ce kuɗin aure ya maka wahala?
Ki bar maganar Bello da yake binni, ki maganar mu da muke nan karkara. Kin gane ko? Idan kika tsaya kika yi la'akari za ki ga cewa rayuwar tamu ga ta ga yadda take. Wannan za ki amfani da shi, ba wai magana wanda yake can birni ba.
Me kake nufi? Bello ma ai a zahiri ne, ko ya mutu ne?
Bai mutu ba, yana raye. Amma ni na fi so in nemi abu nawa na kaina in kula da kaina. Ba ruwana da dogaro da abin wani.
Duk da haka, in har hamshakin mai kuɗi ne ya kamata mu yi wannan magana.
To na ji, amma dai ni ki sani ni ba ni da halin da zan iya wannan. Kin ji ko? Kuma ya kamata ki fahimce ni, tunda na gaya miki haka ya kamata ki san ba ƙarya nake ba. Sannan idan kika samu wanda za ki aura, ki sanar da ni, ko gudunmawa ce zan iya taimaka miki da ita daidai gwargwado abin da nake da shi, amma ni kan bani da dukiyar aure a yanzu dai. Kin ji, wannan shine magana.
Ko za ka ce haka?
Kin ga, ki daina kuka akan wannan maganganun da nake gaya miki. Ina gaya miki gaskiya ne. To shikenan, ni ma bari in je, kar ki sani kuka.
Ku shigo, ga wurin zama. Alaikum salam. Sannu ku fa.
Ni za ka turo
A kai ne a gaba. Bismillahir
Mutanen dole su koma.
To ka ji tsokana. Dole mu ki koma saboda me to?
Kenan.
Sannan ku. Ina gajiya. Ya hanya kuma?
To alhamdulillah. Muna nan abun ku, ba abin da ya dame ku.
Kai ko ya za a yi? Ai gara nan ɗin ya fi. Amma ai kaman yanzu hutun zai ƙare mu dawo.
Makaranta ana yanzu makaranta ana ramewa ko wani kiba ma kuke ta musamman.
To gida fa muke fa, ba makaranta ba. Ai makaranta ne ake zuwa a yi rama, amma ana gida.
Hutun ma sai a yi hutun ma maimakon ku zauna a gida sai ku gudo nan, kuma kun san ba za mu iya zama ba, dole sai kuna kusa da mu, ko ba haka ba?
Wallahi gashi nan yanzu sai da suka jawo muka zo nan.
Kai ma ka san ai nan da gida akwai bambanci.
Wai me kuke ci a gidan nan duk kun canja?
Kayan daɗi.
A na ga alama ai yanayin gidan yanayin harka.
Yanzu saboda gajen haƙuri sai da kuka biyo mu.
Au, so kuke ku zo ku ƙari zaman ku a nan har ku tafi ba mu zo ba?
Amma fa kun bani mamaki da kuka gane wannan kwatancen.
Kuma Allah na tuba, yan gari ne ba mu duk da dai baƙi ne mu ma, amma dai To
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillah, ku sha ruwa.
har da ɗawainiya.
A ba komai,
To bismillahir rahmanir rahim.
Ai wato haka Allah yake lamarinsa.
Ai ban zaci ku gane gidan da wuri ba gaskiya, kun yi ƙoƙari.
In dai har ba mu gane.
Ba za su iya haƙuri mu koma ba sai sun
Eh, gajen haƙuri fa.
Ku koma.
Abinda kamar yau hutun ma zai kare mu dawo.
To kin ga laifin mu ne?
A'a, ina
Gaskiya kun yi
To ai an ce maso tsuntsu shi yake bin sa da jifa.
Kuma an ce garin masoya baya nisa.
To An yi
Gaskiya ne.
Ji daɗin baki.
Kun dawo hutun gida, maimakon ku zauna kusa da mu kun gudo nan, to nan din ma ba ku tsira ba, ai gashi mun biyo. Eh to ina mutan gidan?
Wallahi tana ciki.
Gaskiya muna hutawa. To za a kira ta ita mu gaisa uwar yayar ta.
Ba ta saukowa da wuri gaskiya. Amma na dai kafin
Kaga Sani sai kira na yake ta yi daga can za mu je mu dawo.
Ya bari ai mu gama sannan ya kira ko so yake ku koma da wuri.
Ina ai yanzu lokacin ku ne.
Bar sharrin shaiɗani, ka kula da mama. Ka bar sharrin shaiɗani, ka lura da mama. Ka bar sharrin shaiɗani, tausaya wa mama. Ka bar sharrin shaiɗani, bi ra'ayinta mama. Ka bar sharrin shaiɗani, aikata kirki ga mama. Mahaifiyarmu, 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 ita ce mamanmu, ita ce ummanmu, ita ce babarmu, mahaifiyarmu, mahaifiyarmu.
Bacci aka fara ne?
To, ranki shi daɗe, kin zo kin zaunar da ni, kin ce kan na fita in zauna, kina da wata magana, ban san mene ba. Kin ga dole in zauna in ji me ya faru.
Wallahi dama zancen tafiyan su Zara ne, za su koma, hutun su ya ƙare. Ranar Monday za su koma makaranta. To shine na ce zan gaya maka ya kamata mu je mu musu shopping ko kuma a ba da kuɗin mu je mu siyo musu abin da ya kamata. Ba ma nasu kaɗai ba, har da na mama. Saboda na jima ban je gida ba.
Ikon Allah. Hutu har ya ƙare. Kamar fa yau suka zo suka ce sun fara hutu suka zo mana. To Allah ya sa mu cika da imani. Yanzu ranki daɗe, me kika shirya?
To abin da dai na shirya shine in kuɗin za ka bayar sai ka bayar, sai in ɗauke su mu je su ɗauki duk abin da suke so.
To yanzu kamar nawa kike buƙata?
Kamar ko 100,000 zuwa da 20 zuwa dai sama.
To yadda daidai kika tsara shine daidai, ni ba ni da ta cewa komai, dama ke kike tsarawa. Ina ganin abin da za a yi. Yanzu na fita zan yi miki transfer na 200,000 kawai.
Godiya nake, na gode sosai.
Yawwa, so abin da za ki ɗauke su ki je duk abin da suke da buƙata ku siya, da kuma na tsaraban su baban da kika ce za ki yi. Abin da ya ragu sai ki ba su transport. Ina ganin hakan yayi ko yayi miki?
Godiya nake, yayi.
Aha, ba matsala. Wannan ma da ba sai ki kawai gaya mun zaki ko da ki ce kika ce ko da ki sa ya
Ai na fi so in dinga gaya maka ina kallon idonka.
Dalla duk kin san kuma dole na bi doka ko?
Gaskiya ne.
Dalla dalla kenan. Sai kin ji alaƙa.
To shi kenan, Godiya nake.
insha Allah.
A rayuwa na ce ba kamar mama. Ka bar sharrin shaiɗani, ka kula da mama. Ka bar sharrin shaiɗani.
An saka kayan gaba ɗaya a Da Allah nan din maka.
Eh, da an saka.
To. Ka kula da Allah ka kwalayen nan kar a da sa abin da zai danne su ba.
To.
Maza ka ɗauka da Allah ka je ka kai masa.
Ka ajiye wannan kayan a hankali don akwai abin fashewa a ciki.
To hajiya.
Ah, Zara, kun fito?
Eh, mun fito.
Za mu yi missing ɗinku kamar in hana ku tafiya.
Ai in ba da su koma makaranta ba da sun yi zaman su, dan nan gidansu ne ai.
A ƙwarai kuwa, kin ba su saƙon su ma dai tukunna?
Na ba su, ba ku yi godiya ba.
Mun gode.
Mu je mu raka ku sai direba kai ku tasha sai ku wuce insha Allah. Na gaya masa kar motar shata za a ɗaukar muku, kar a sake a haɗa ku a cikin motar fasinjoji.
Gaskiya ne.
Ku ba fasinjojin da za a haɗa ku da kwashi kwaran ba ne.
Ka bar sharrin shaiɗani, ka kula da mama.
Sannu. Ki tashi ki ɗan sha ruwan zafin nan. Sai ki ɗan sha maganin ko?
Amma ba zan iya ba, cikina ya kulle kamar zan mutu ba ki.
Yunwa ce. Amin alaikum salam.
Umma. Na'am. Da kunu nan na samu.
To tashi ki sha.
To ki ɗan daure ki sha, kin ji?
A rayuwa na ce ba kamar mama. Kullum ina nazari me zan yi wa mama.
Ƙara mana ƙara.
Tausayi
Ta sauwaƙe. Allah kai mana magani. Ka san abin da yake damunta kuwa? Zazzaɓi ne fa, kuma makasudin wannan zazzaɓin yunwa ce.
Haka ne Umma, ina sani. In Allah ya da tunda ta sha kunun za ta samu sauƙi.
Gashi kai ma ka sha ɗin sai ka rage mu.
Kar ki damu Umma, ku sha kawai. Zan je mazaunar su Mati.
Sun ce yanzu za mu ci gyaɗa.
Allah sarki. Allah ya ma albarka.
Amin.
Allah ya kare ka daga sharrin zamani.
Amin Umma.
Da duk abubuwan da yake cikinsa.
Amin, sai na dawo.
To shikenan. Idan ka dawo akwai maganar da nake so za mu yi da kai.
Ba da.
A rayuwa na ce ba kamar mama. Kullum ina nazari me zan yi wa mama na, abin tausayi ne iyayenmu.
Dama son nake bi wata magana da ke. Ko da ko inna bana so ta sani. Kin ji ko? Ina son je in samu Bello a cikin birni. In yi mai nasiha sannan in sake nushe shi halin da muke ciki. Ko kuwa?
To, ni ganin nake anya zai yiwu haka saboda bana son Umma fa ta sani, in ta sani ba ta ji daɗi ba.
Ai bana so ta sani. Shi yasa na ja ki gefe nake so in shawara da ke. Idan na je na same shi ne mai nasiha, idan ya ji sai in sanar da ita. Kin san bai dace a ce muna uwa ɗaya uba ɗaya da shi ba, sannan kuma mu bar shi daga irin wani abun da yake yi. Ita kanta inna fushin nan take da shi ba fa'ida ba ne a tare da shi, ko kuwa?
Wallahi, ni ma haka nake gani kamar ba ɗan cikin gidan nan ba. Irin abubuwan da yake.
Haka al'amarin Allah yake rai. Yana fidda matacce daga cikin raye, ko annabawa ai akwai wanda 'ya'yan suka kauce hanya. To abin da za mu yi shine mu taimaka mai ta wannan hanyar, wannan hanya ce kawai mafita.
Haka ne. To, Allah ya ganar da shi. Addu'a ya kamata mu taya shi da shi. Allah ya shirye shi.
Assalamu alaikum.
Ah, amin alaikum salam.
Ya wuni?
Sani?
Lafiya.
Ba gajiya. To, zogalen ne? Kaga ai dambu kalau da mu ko? To, wannan me yake damun ka ne dan na ga fuskar ka ta nuna ƙarara akwai damuwa a tare da
Ba komai Umma, kawai dai na yi aiki ne na gaji.
Kawai dai ka gaji. In ka gaji ba haka kake yi ba. Dan nan nafi kowa sanin yanayin da kake ciki. Duk irin yanayin da kake ciki nafi kowa sanin halinsa. Kana cikin farin ciki ko kuma akasin haka.
Umma, idan na huta zan warware. Za ki ga na yi fara.
Da ka je birni gidan Bello ya kuka yi da shi?
Ina Indo take?
Kaga ba Indo ce ta gaya min ba. Da kunne na na shekaran jiya kana magana za ka je birni.
Ina ma son nake bi wata magana da ke. Ko da ko inna bana so ta sani. Kin ji ko? Ina son je in samu Bello a cikin birni. In yi mai nasiha sannan in sake nushe shi halin da muke ciki. Ko kuwa?
To, ni ganin nake anya zai yiwu haka saboda bana son Umma fa ta sani, in ta sani ba ta ji daɗi ba.
Ai bana so ta sani. Shi yasa na ja ki gefe nake so in shawara da ke. Idan na je na same shi ne mai nasiha, idan ya ji sai in sanar da ita. Kin san bai dace a ce muna uwa ɗaya uba ɗaya da shi ba, sannan kuma mu bar shi daga irin wani abun da yake yi. Ita kanta inna fushin nan take da shi ba fa'ida ba ne a tare da shi, ko kuwa?
Wallahi, ni ma haka nake gani kamar ba ɗan cikin gidan nan ba. Irin abubuwan da yake.
Haka al'amarin Allah yake rai. Yana fidda matacce daga cikin raye, ko annabawa ai akwai wanda 'ya'yan suka kauce hanya. To abin da za mu yi shine mu taimaka mai ta wannan hanyar, wannan hanya ce kawai mafita.
Haka ne. To, Allah ya ganar da shi. Addu'a ya kamata mu taya shi da shi. Allah ya shirye shi.
Ni bari mu je.
To, sai ka dawo.
Saboda haka jiya kuma na san binni ka je. Ka sani sarai ba ka yi min ƙarya. Idan kuma za ka fara ne to, ka gaya min abin da yake faruwa.
Isu, yaushe kuka koma ƙauyen nan ne ko kuma ɗaukan jiki ka dawo?
Ya kamata ka san cewa da yayanka kake magana. Ka ji ko? Ka dinga tausa harshenka kafin ka fito da kalmomin da ka fitar. Ko baka ji ni ba?
A da kenan. Ko da ke baka sayar da zamani ya zo ba. A yanzu duk wanda yake da kuɗi Ko shi ne ƙarami to yakan zama babba. Ya kamata ka fahimci rayuwa.
Haka ne, na fahimta. Irin rayuwa dai da kake ciki na fahimta. Kana cikin muhalli irin wannan, kana cikin kwanciyar hankali, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka saka mai kyau, amma mahaifiyar da ta tsuguna ta haife ka tana can tana cikin wani hali. Abincin da ta kai bakinta ma gagarar ta yake. Wannan shine wayarwa, wannan shine binnin ko? Wannan shine kuma canjin da zamani ya kawo. To na zo nan ba don komai ba ne, ina so in maka gargaɗi. Tun wuri ka farga ka gane cewa ka yi kuskure. Ka ji ko?
Ka gama surutun?
Au, nasiha da nake maka ma ita ce surutu?
Surutu ne mana, don ba shi da amfani. Me kake so na yi? Irin wannan maganar da ka zo da ita. Duk lokaci-lokaci nakan yi ƙoƙari na ga cewa ba sai kun zo kun complain ba, nakan ɗauki wani lokacin na kai muku abin da na san kuke buƙata. Ka sani, talaka fa kaci ne, kaji kuma sai da tsaba, so ina watsa muku tsaba ku tsatsaga, me kuma ake so na yi?
Ka iya bakinka, ka san abin da ka buɗe bakinka faɗa, ka ji? Zuwa ne na ma nasiha, ba zuwa ne nemo wani abu a gurinka ba, domin baka da abin da zaka ba mu. Ka gani nan? Hankali na a kwance yake da iya abin da Allah ya hore mu. Ba na hange in kalli abin da wani yake da shi, balle har in yi tunanin cewa nashi ya shigo hannuna. Ka ji ko? Na zo ne in sauke nauyin da ke kaina kuma na sauke.
Isuhu, ya kamata kai karatun rayuwa. Ya kamata ka fahimci ya rayuwa take a yanzu da abin da zamani ya zo da shi, ko da ke baka shigo birni ba balle ka fahimci abin da ake ciki. Zamani ya zo cewa ko da ɗa yana da uba, idan uban ba shi da shi, ɗan nan ya samu abin duniya, ya samu dukiya, shi yake komawa uban. Balantana kai yaya ne fa kawai, da ƙirgen wasu shekaru kaɗai ka girme ni, ni kuma a yanzu na girme ka da ƙarfin kuɗi da ƙarfin kadarori, kaga ko ni ne gaba. Abu ɗaya ne ya saka zan ɗaga maka ƙafa a wannan abin da ka zo kai min, saboda ina kallon ka a matsayin ɗan uwa. Ba na son a ji mu muna can muna hayaniya da kai, domin ba na son hayaniya. Dan Allah, dan Annabi, tun kafin a zo ana sato kasa katsi, dama an ce in aka ji ta to baba ne ya gardama, to kafin baban ya yi gardama ka tashi san ka alkafa ka koma inda ka fito. Da Allah kar, ba na so, ba na so.
Dan fita daga gidanka zan fita. Amma ina so ka san cewa daga yau ba zan ƙara sa ƙafa in tako gidan nan naka ba. Dan baka da abin da zan zo nema.
Alhamdulillah.
Kuma za ka ga yadda rayuwa za ta yi da kai.
A'a, ni abin da zai same ni, na fi son haka Isuhu. Allah ya kiyaye hanya. A gaida innan. Madam!
Kin ji abin da ya faru. Kuma na yi haka ne ba don saba miki ba, sai dan kawai a shawo kan al'amarin nan. Saboda halin da muke ciki.
Me zan yi wa mama na? Abin tausayi ne iyayenmu. Me zan wa mama na?
Bello.
Duniya ta yi shaida.
Bello.
Umma, inna lillahi wa inna ilaihi. Umma. La ilaha illallah. Umma. Wai me kake ta je kawo kai kawo kai kawo, kana ta je ka da dawowa, je da dawowa, me yake damun ka haka, kana tsaye kam kaman gunki, me haka? Wai me yake faruwa ne? Ko dan wani abu ya faru sai ka huce a kaina? A kaina kake so ka huce?
To ya kike so na yi? Ya kike so na yi sai ma? Tun jiya hankali na ba a kwance yake ba. Tun da ya Yusuf ya zo ya gaggaya min maganganu, tun jiya maganganun da ya faɗa ya hawa suke a kwakwalwata. Na rasa wani irin tsiya ce wannan. Na rasa ya suke so na yi. A sati mutum ya zo sau biyu daga ƙauye ya zo min, in kuma baka yi ba matsala, ya suke so na yi da rayuwata? Ni dai na rasa yadda zan iya kice sana huta.
To ai ni laifinka nake gani. Wanda tun har yanzu baka ɗauki mataki a kansu ba. In baka ɗauki mataki a kansu ba, to a kaina zaka huce?
To ta yaya zan yi maganin su? Ta wace hanya zan maganin su?
A duniya fa aka haɗu kuma a duniya za a rabu. Za ka iya tsinke wannan igiya ta 'yan uwantakan. Sai menene in ka tsinke? Ka tsinke shi tsaf.
Ka rabu da su, in baka ba sun dinga damun ka, suna damuna, ni ma damuna suke. Kawai dai karkace na maka wani abin da bai dace ba ne wallahi.
Ni da nake cikin damuwa, ai duk hanyar da zan bi in maganin abin dole na bi in samu. Ki gaya mun.
To ka kwantar da hankalinka. Akwai ta inda zan gaya maka ka yakici abin da yake damunka.
Ta yaya zan kwantar da hankalina bayan biki faɗa min ba? Kin san duk hanyar da zan bi in yada ɗan mangwaro in huta da ƙuda neman ta nake. Dan girman Allah gaya min. Dariya kuma na baki?
Minti ɗaya.
To ki faɗa mana.
Sannu Umma. Umma, ki haƙuri. Wannan damuwar da kika sa a cikin ranki duk ita ta haifar miki da wannan matsalar, Umma.
Haba Indo. Ta yaya kike tsammanin duk sanda na tuna abin da Bello ya min zan samu kwanciyar hankali? Wannan faɗan ma da kike kina ɓata lokacin ki ne. Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba, Indo.
Umma, duk da haka na san akwai damuwa. Amma kar ki bari damuwar ta miki yawa, Umma.
Ke kanki fa na san kina cikin damuwa. Lokaci lokaci ɓoyewa kike kina kuka, ba kya son in gane ni. To ke ma kenan, bare ni da na haife shi. Saboda haka ku ƙyale ni a cikin damuwata. Kuma za ta yi ajalina ne. Ta yi ajalina. In na mutu sai in mutu.
Ki haƙuri Umma. Insha Allah za ki samu sauƙi. Kuma shi ma da sannu zai gane kuskuren shi.
Kai co. Indo, baki san yadda nake ji a jikina ba ne.
Assalamu alaikum. Ya jikin naka?
Da sauƙi.
Bacci take ko? Ta sha maganin kuwa?
Ta sha.
Ta samu bacci kenan.
Mahaifiyarmu, mahaifiyarmu ita ce mamanmu, mahaifiyarmu ita ce ummanmu.
Yanzu na fita na sami Ire mai gadi, na aike shi shagon Mahi kemis ɗinsa. Ya je samu miki magungunan mura a samu ki zo ki sha. Insha Allah na san da kin sha kika kwanta kika bacci kika tashi za ki ji daɗin ta. Sannu, mura ba daɗi wallahi.
Allah ya kiyaye. Ni sai ma a siyo min local magani a kemis in sha?
Eh mana, magungunan mura na ce je siyo miki, Procold ne da shauransu ko?
Allah ya kiyaye. Ai sai dai ka kai ni asibiti. Kuma asibitin ma private za ka kai ni. Private clinic a je likita ya duba ni.
In dai wannan ne shi ne abin da kike so? In dai wannan ne ba matsala ba ne. Bari in shirya sai yanzu in je. Ko? Shikenan? Ki shirya. Kawai ni ma kullum mota zan ɗauko yanzu sai mu zo mu.
Ka bar sharrin shaiɗani, ka kula da mama. Ka bar sharrin shaiɗani, ka lura da mama. Ka bar sharrin shaiɗani, tausaya wa mama. Ka bar sharrin shaiɗani, bi ra'ayinta mama.
Ai na san yanzu dai mura ta yi sauƙi. Tunda an sha allura an kuma ba da magunguna. Ko?
Ni fa ba burge ni kai ba. Kana ga kaman ka burge ni da kake nema ka danna mun mugayen ƙwayoyi a kemis. Ai da sai dai ka bar ni in ta ciwo ina kwance. Don haka baka burge ni ba.
Haba sai ma. Ai ni da good intention ne na ga kina cikin damuwa. Ban san abin zai zama haka ba. Yanzu ina ganin baki da test na san a bakin ki. Ba zan me zai hana in je in siyo miki farfesu ki samu ki ci ko ki samu test ki samu ki sha magani ki kwanta. Amma farfesun kaji kike so ko kuma na daɓarin sa?
Duka biyu. Ka kawo ga wanne zan iya ci a ciki.
Ok, a siyo duk binki sai ki ga wanda zaki iya ci a ciki ba? To bari rush na je na bar restaurant na siyo miki ko? In ga wannan magungunan ki riƙe shi kafin na dawo. Kin ji ko? Ki samu guri ki zauna. Yanzu zan dawo insha Allah. Sai na dawo.
Yaya! Yaya! Yaya!
Na'am?
Umma, ba lafiya, suma take.
Umma!
Mahaifiyarmu, uwa mai daɗi babu kamar uwa. Mutum mai hankali za ya so mamansa.
Ka shuka alhairai, ka kyautata wa mama. Mama ba ta bari ɗanta yayi kunci. Mama za ta kula da rayuwarka a dace. A rayuwa na ce ba kamar mama. Kullum ina nazari me zan yi wa mama na, abin tausayi ne iyayenmu. Me zan wa mama na, duniya ta yi shaida. Ka bar sharrin shaiɗani, ka kula da mama. Ka bar sharrin shaiɗani, ka lura da mama. Ka bar sharrin
To, wannan takarda ne, muna buƙatar magunguna ne da jini.
Za su kai nawa yanzu?
A'a, ka je kemis za su sanar da kai. Amma ko muna buƙatar shi da wuri saboda kaga akwai buƙatar jini. Ai ƙoƙari a nemo shi da wuri. To Allah ba da yawa.
Na kawo zan zo ofis.
To.
Mahaifiyar
Yanzu ya za mu yi?
Ni ma ban san yadda za mu yi ba yaya.
Ita ce mamanmu, mahaifiyarmu. Ita ce ummanmu, mahaifiyarmu. Ita ce babarmu, mahaifiyarmu. Mahaifiyarmu.
Ni na san arina faɗa da aljani babu riba, kuma faɗa da mai kuɗi asara abun hannu. Na san idan faɗin ranka bai kawo ka ba, tsiya za ta kawo ka. Ya aka me ake ciki, me kawo ka?
Kaga, ni fa yayanka ne. Ka san yadda zaka riƙa yin magana.
A da kenan Yesu. Ni ne yanzu a gaba domin ni nake da kuɗi. Ko baka gani ba, yanzu ka taso ka zo guri na saboda ni ne mai kuɗin, kaga ko ni ne a gaba. Yi bayani.
To, bari in gaya maka, idan zuwan kaina ne, na gaya ma ba zan taɓa takowa in zo gidan nan ba. Idan kuma kana ganin cewa dan na zo gidanka ne, to ka ɗauka cewa ɗan aiki ne zo gidanka, ba yayanka ya zo ba.
Da Allah ka yi daina wannan surutun, ka gaya mun me ya kawo ka, sauri muke za mu fita da ni da madam.
Ka tana kai mun shiru. Rashin lafiyar mahaifiyarmu ne sa na zo gidanka, ba wani abu ba. Mahaifiyarmu ce take kwance asibiti, ana neman kuɗi wajen 30,000 za a siyo mata magani. Babu abin da ya sa na zo gurinka kenan. Ba na zo neman wani abu ne a gurinka, balle ka gaya magana.
Gaskiya ban san da wannan maganar ba. Ya kamata a ce kun gaya min da wuri in yi budget. Ban yi budget da ku ba yanzu. Amma za su a ce min wai yanzu ana buƙatar wani abu.
Au, rashin lafiyar ma dama sanarwa take yi?
A mu komai na birni ba irin na ƙauye ba ne, komai a tsare muke yin sa. Ka gane? Amma ba za a rasa yadda za a yi ba, akwai kuɗin da muka yi budget madan za ta je shopping. Bari in ɗan taɓa kaɗan yadda ga 8,000. Ku je ku fara siyan abin da ya kamata a siya kafin na duba na gani, sai na zo na ga abin da za a yi.
Yanzu duk wani kuɗin da kake da shi, iya abin da ka iya bayar kenan akan mahaifiyarmu? Ba ta da lafiya?
Isu, talaucin naka ya sauka fara ƙwace? Ka je ku fara ku kaya mu gani abin da ake cikin na abin nan yanzu da Allah madan suna jira za mu je shopping ne, ka je ka kai musu.
Mahaifiyarmu, mahaifiyarmu, ita ce mamanmu, mahaifiyarmu, ita ce ummanmu, mahaifiyarmu, ita ce babarmu, mahaifiyarmu, mahaifiyarmu, mahaifiyarmu.
An samu kuɗin na zo miki da ke shigowa ke.
Na je na samu Bello. Amma sai mun wulaƙanci ya bani wannan 8,000 ɗin. Babu yadda ban yi da shi ba, amma bai ji ba. Gaskiya Bello bai kyauta mana ba. Lokacin da mahaifiyarmu take cikin wannan yanayin zai ƙi taimakon mu.
Kai. Yanzu ya za mu yi?
Ɗan nan. Yanda. Kana ji na?
Ina ji.
Ai ban so ka je gurin yaron nan Bello ba. Ai gara in mutu da zuwan nan da kai. Duk kuma na ji abin da kuke cewa. Saboda haka ina son ku saurare ni. Ji abin da zan gaya muku. Na ji na wannan wasiya ta ce. Ko da na mutu ko bayan raina, ba na so a bari Bello ya zo kan gawata. Ba na so, ba na so. Kun ji na gaya muku.
Umma, ke haƙuri. Kin ji, ke haƙuri, yanzu ma ya zama dole ne abin da ya sanar je gurin shi kenan.
Sani na dai da ba ka saɓa min. Ko yanzu kana so ka fara saɓa min ne?
A'a.
To kana ji na ko? Yadda na ce haka za a yi. Kun ji na gaya muku.
Sannu bari je.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam.
Umma. Umma. Likita! Umma! Umma! Likita. Umma.
Sai dai ku yi haƙuri. Allah ya mahaifiyar ku rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
Ita ce ummanmu, ita ce babarmu, mahaifiyarmu, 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 mahaifiyarmu. Yau ba mamanmu, mahaifiyarmu. Uwa mai daɗi babu kamar uwa. Mutum mai hankali za ya so mamansa. Ka shuka alhairai ka kyautata wa mama. Mama ba ta bari ɗanta yayyo kunci. Mama za ta kula da rayuwarka a dace. A rayuwa na ce ba kamar mama. Kullum ina nazari me zan yi wa mama na, abin tausayi ne iyayenmu. Me zan wa mama na duniya ta yi shaida. Ka bar sharrin shaiɗani ka kula da mama. Ka bar sharrin shaiɗani ka lura da mama. Ka bar sharrin shaiɗani tausaya wa mama. Ka bar sharrin shaiɗani bi ra'ayinta mama. Ka bar sharrin shaiɗani aikata kiki ga mama. Mahaifiyarmu, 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 ita ce mamanmu, ita ce